Shugabannin ƙasashen Afirka sun ce za su ɗauki hanyar zuwa Sudan domin shiga tsakani da kuma kawo ƙarshen faɗan da ake gwabzawa tsakanin ɓangarorin da ke yaƙi da juna, wanda ya janyo mutuwar sama da farar hula 200. An dai ta jin ƙarar harbe-harbe duk da yarjejeniyar dakatar da buɗe wutar da aka cimma a jiya Talata.
Since Saturday, heavy fighting has been continuing, and it's simply because
Wakilin BBC ya ce tun ranar Asabar ake ɗauki ba daɗi, kuma ɓangarorin biyu ke gwabza faɗa babu ƙaƙƙautawa, ba alamun za su saduda bare su ba da damar da za a kai agaji ga farar hula da faɗan ya ritsa da su. Ƙungiyar Tarayyar Afirka dai na fatan za a tsagaita wuta domin shugaban Djibouti da Kenya da Sudan ta Kudu su ne za su isa ƙasar. Ana kuma fargabar ƙasar na gab da faɗawa yaƙin basasa. Kafar yaɗa labaran Fox News ta wato ta daidaita kan karar da kamfanin Dominion mai kera na'urorin zaɓe ya shigar kan ɓata suna cewa an tafka magudi a lokacin zaɓen shugaban ƙasar Amurka na shekarar 2020. Fox News dai za ta biya Dominion dala miliyan 787. Kamfanin kuma ya zargi Fox da yaɗa labaran ƙarya kan an yi amfani da injina domin tafka magudi ga shugaba Donald Trump. Justin Nelson shine lauya mai kare kamfanin.
The truth matters. Lies have consequences.
Ya ce gaskiya tana da mahimmanci, ƙarya kuwa tana haddasa abubuwa da dama. Sama da shekaru 2 kenan ƙaryar da aka yi kan Dominion ta janyo kamfanin da ma'aikatansa sun shiga mawuyacin hali. Shugaban Koriya ta Kudu wato Yoon Suk Yeol ya ce gwamnatinsa ka iya kai taimakon agaji da kuma tallafin tattalin arziki zuwa Ukraine idan an sami yanayin da aka kai wa farar hula hari masu yawa. Wannan ne karon farko dai da Seoul take magana irin wannan. Dama kuma ta kasance sahun gaba a duniya kera makaman atilari. Ta kara da cewa watakil ƙasar ta kau da kai daga zama 'yar ba ruwanmu ta fuskar kai agajin soji. Wannan dai na kunshe cikin hirar da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya yi gabanin ziyarar da shugaban zai kai Amurka a mako mai zuwa. Amurka dai ta daɗe tana roƙon ƙasashen yankin Asiya domin su tallafa wa Ukraine a yaƙin da Rasha take yi da ita. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. A hukumance, Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana wa Amurka damuwarta kan zargin bayanan sirrin da aka kwarmata daga ma'aikatar tsaro ta Pentagon kan jami'an ƙasar sun saci bayanan wasu tattaunawa da sakataren Majalisar Ɗinkin Duniyar. Mai magana da yawun Antonio Guterres dai ya ce bai dace a aikata hakan ba, zai kuma taɓa mutuncin Amurka a idon duniya. Ukraine ma na daga cikin waɗanda aka kwarmata tattaunawar da aka yi da ita akan yaƙin Rasha. A ɓangare guda kuma, shugaban Mexico Andrés Manuel Lopez Obrador, da shi ma aka ce Amurka na masa leƙen asiri, ya sha alwashin kare duk bayanan sirri na sojin ƙasarsa. Falasɗinawa takwas ne suka jikkata a samaman da sojin Isra'ila suka kai a yamma da gabar kogin Jordan. Ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu ta ce shida daga ciki raunin nasu ba shi da yawa, yayin da biyu kuma suke kwance a asibitin Jenin. Kafar yaɗa labaran yankin kuma ta ce cikin mutanen har da wata dattijuwa mai shekaru sama da 60 wadda aka harba a hannu. Sojin Isra'ila dai sun ce sun maida martani ne kan sakamakon buɗe musu wuta da aka yi a lokacin da suke ƙoƙarin kama wasu mayaƙan sa kai. A wani harin na daban kuma, an harbi mutane da ji musu raunuka a yammacin birnin Kudus. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga ƙasar Sudan. Rahotanni daga Khartoum, babban birnin ƙasar, sun sanar da cewa ana ci gaba da jin ƙarar harbe-harbe da kuma rugugin jiragen yaƙi a wasu sassan birnin, duk da yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma tsakanin ɓangarorin biyu da ke gwabza faɗa tun ranar Asabar ɗin ƙarshen mako. Ga rahoton Abdu Halilu.
Ana ci gaba da jin ƙaran manyan bindigogin yaƙi a yayin da jirage irin masu sauka angulu ke shawagi a sararin samaniya na wasu ɓangarorin birnin Khartoum. Wannan na nuna alamun cewa a ɓangarorin ana gwabza faɗa ne a babban birnin ƙasar ta Sudan. Wannan kuma duk da an ayyana tsagaita wuta na tsawon sa'o'i 24 da shugabannin ɓangarorin biyu masu adawa da juna suka yi. Mazauna Khartoum sun shaidawa BBC cewa har yanzu suna jin ƙaran harbe-harbe masu ƙarfi da ke tayar da hankali da saka fargaba. A Dai kewayen shalkwatar sojoji da ke kusa da filin saukar jirage da kuma ke kusa da unguwannin masu galihu ne ake jin karan harbe-harben. A cikin wannan yamuci da ya soma tun ranar Asabar, kusan mutane 200 ne suka rasa rayukansu. Al'umma mazamna wurin na fuskantar kwabro da karamcin abinci da ruwan sha tun lokacin soma wannan yamutsi zuwa yanzu. Mai magana da yayan babban magatakardar na Majalisar Ɗinkin Duniya, Antonio Guterres, ya sanar da cewa rikicin na Sudan da ke wakana a Khartoum, babban birnin ƙasar, da kuma wasu sassa na ci gaba da wakana, kuma babu wata alama takamaimiyar tsagaitawa. Duwa Tarik, wata mata ce mai shayarwa, ta sanar da cewa katifin ruwan da ta yi ya ƙare, gora ɗaya ya rage mata wanda ta keɓe domin shayar da jaririnta mai shekaru 2 da haihuwa. Daga nata ɓangare, Masu Sharif, wata ɗaliba ce da ke karatu a ɓangaren shari'a, ta sanar da cewa harsashe ya faɗa kan wani ɗalibi na jami'ar Khartoum da kuma ya rasa ran shi. A yanzu dai shugabannin ƙasashen yankin gabashin Afirka sun shirya tsaf domin shiga Sudan don ganin cewa sun gana da ɓangarorin biyu a tattauna hanyar da za a bi domin kowa ya maida takobi kube.
Rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana kenan. To daga rikicin kokawar karɓe iko da gwamnati a Sudan sai wani rikicin amma na siyasa a Najeriya, inda jam'iyyar APC ta kori tsohon gwamnan jihar Gombe, Sanata Muhammad Danjuma Goje, daga cikinta. Reshen jam'iyyar na gundumar Kashere ta ƙaramar hukumar Akko shine zartar da wannan hukuncin korar sakamakon zarge-zargen da ake masa na yi wa jam'iyyar zagon ƙasa ta hanyoyi daban-daban. Sai dai ɓangaren tsohon gwamnan jihar Gomben, wanda aka zaɓa a matsayin sanata ƙarƙashin jam'iyyar APC a zaɓen da ya gabata, ya ce wannan batun takun saƙa yana gaban kuliya, kuma a can ne za a warware wannan matsalar. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Korar da jam'iyyar APC ta yi wa Sanata Muhammad Danjuma Goje ta biyo bayan zargin da ake yi masa ne na cin dunduniyar jam'iyyar da muradinta. A cewar Tanimu Abdullahi, shugaban reshen jam'iyyar na gundumar Kashere, inda tsohon gwamnan ya fito a yankin karamar hukumar Akko ta jihar Gomben.
Akwai abubuwa wanda shi mai girma sanata yake yi wanda kuma ya saba kundin tsarin mulki na jam'iyyar APC ɗin. An flagging up campaign wanda ya kamata ya halatta, shuru bai halatta ba. Da shi Asiwaju ɗan takarar shugaban ƙasa ya zo, bai zo ba. Sannan akwai zagaye da stakeholders ɗinsa suke yi, suna ce a zaɓe shi kawai a bar kowa bayansa. Bayan shi sai muka tura masa wani letter, bai responding ba. Sai muka sake gayyatansa da ya zo ofis ɗin jam'iyya ya yi bayani ko ya wayar mana da kai, tunda wannan abun yana faruwa amma shi bai fito ya hana ba. Haka ranar zaɓe shi muna jam'iyya ɗaya, a matsayinsa ya yi minista, ya yi gwamna, ya yi sanata shekara 12, a mazaɓansa ɗan takarar shugaban ƙasa bai ci zaɓe ba, Atiku ne ya ci. Haka shi ya ci zaɓensa a wannan unit ɗin. Sannan haka ɗan takararmu na reps shi ma ya faɗi. Kaga anti-party ya bayyana. Sai muka naɗa kwamiti domin mu sake kiransa mu gayyace shi. Muka naɗa kwamiti na mutum biyar, nan ma aka gayyace shi bai samu halarta ba, sai turo mana court order. Wannan mu kuma sai muka ga cewa to ya dace da mu ɗau mataki da ya dace bisa dokan jam'iyya, sai muka yi hukunci ɗin nan.
Dangane da hangen ko waɗanda ke kan mulki ne ke ingiza reshen jam'iyyar APC na gundumar Kashere ɗaukar wannan mataki a matsayin wata ramuwar gayya ko bita da kulli kuwa, sai Tanimu Abdullahi ya ce.
Ba wai wani saɓani ko ramuwar gayya ba ne, wanda mu ganau ne, wanda mu muna gari ɗaya da shi, dukkan abun da ya dace na karramawa da darajawa muna masa. Allah ya gani kuma Allah ya sani.
Yayin da muka tuntuɓi Barista Ma'azu Sa'idu, mai magana da yawun Sanata Muhammad Danjuma Goje kan harkokin watsa labarai, ya ce ba za su ce komai a yanzu ba tunda maganar ta dangana da kotu.
Illa dai mun san cewa shi mai girma Distinguished Senator Muhammad Danjuma Goje already dama ya je kotu tun satin da ya wuce. Kotu kuma ta ba da umarni wanda an buga a jaridu cewa kowa ya dakata a zo gabanta a saurari korafe-korafen da muka gabatar, kuma mun tabbatar da an sadar da su da sammaci. Kotu ta ce su zo su amsa gayyata ranar Alhamis 20 ga watan nan da muke ciki. An kuma sadar da APC a Abuja. To yanzu ba abin da za mu ce illa iyaka a wannan abu na gaban kotu, kuma kowa ya san cewa a doka Da tsari na demokaradiyya.